Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha ya Ukura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Faruk ya ce, "Wannan ba matsala ba ne, rufe motar sai in samo mana wani." Ta karɓi key ɗin ta rufe motar, ta kwantar da wallet a kafaɗunta ta tsaya jiran Faruk. Ko 3 minutes ba a yi ba, sai gashi ya dawo da mai napep. Shiga ciki ta shi ma ya shiga, ya ce bari su je tare, sai ya juyo ya miƙa gyaran motar. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A hankali suke tafiya suna hirar nasarar da Salim da Ismo suka samu. Mai keke napep ɗin ya yi tsam yana jin su. Yana ta tunanin anya ko ba gidan da ya taɓa sauke wasu 'yan mata biyu ba ne da suke ta sake-saken sa ma wani guba. Shiru ya yi musu har suka kai ƙofar gidan. Anti Laila ta fito daga napep ɗin tana ma Salim da ya fito daga cikin mota magana. Faruk ya fito suka gaisa ya koma napep ɗin ya ce, "Malam, mayar da ni mu je mu dawo don Allah." Mai keke napep ɗin ya ce, "To mu je." Suna tafiya shiru, zuciyar mai napep ɗin na kitsa mishi ya yi ma Faruk magana. Da ƙyar dai suna shan kwanan layin su, mai napep ɗin ya ce, "Ranka ya daɗe, gidan nan da na sauke ku rasuwa aka yi a cikin shi?" Faruk ya ce, "Eh, babana ne ya rasu." Ya ce, "Ayya, Allah ya ji ƙanshi da rahama, amma kamar na ji kuna maganar kashe shi aka yi ko?" Faruk ya kalle shi tsaf sannan ya ce, "Eh." Mutumin ya ce, "Allah ya bayyana wanda ya aikata." Faruk ya ce, "Amin." Kawai ya ci gaba da kallon titi. Can mai napep ɗin ya ce, "Lokacin da nake direban tasi kuwa na taɓa sauke wasu mata a nan ƙofar gidan. Tun daga Abuja na ɗauko ta, ta zo ta ɗauki ƙawarta, suna ta hirarsu, ni dai ina jin su. Har na sauke su suna hira, daga ji hirar tasu ba alkhairi ba ce, don har da maganar guba na ji suna yi. Duk da ban gama sauraron su ba, na dai san wani suke son kashewa. Don suna sauka, ɗayar ta miƙa ma ɗayar baƙin niƙaf ta ce ta sa a fuskarta. In dai taƙaice maka, har suka fito ina gefe ina kallon su suna dariya. Na so dawowa washe gari gidan in ji abin da ya faru a gidan, don in faɗi abin da na sani, saboda na san inda na ɗauke su dukkansu. Ɗayar a airport ɗin Abuja tun da muka taho take waya, ɗaya kuma a nan hayin banki. Kwatsam na samu labarin mutuwar mahaifiyana a ranar. Wucewa ƙauyenmu kawai na yi, bayan na kawa mai motar motar shi. Sai da mahaifina ya yi sati 2 sannan aka raba gadon mu na dawo nan Kaduna. Na siyi wannan mashin ɗin don in ci gashin kaina. Ko da na dawo na bi ta ƙofar gidan har sau biyu, to ina tsoron shiga in tambaya saboda sojojin da nake yawan gani a tsaye. Kar a ce min ɗan Boko Haram, shi yasa kawai na bar zancen. Daidai lokacin suka iso Waff Road. Ya yi fakin ya juyo ya kalli Faruk da ya zama kamar mutum mutumi saboda mamaki. Mutumin ya ce, "Ɗazu da na ji kuna magana kuma sai da jikina ya bani kuma Allah cikin ikon shi sai ga mu a ƙofar gidan." Faruk ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Hukumullahu a'azam." A zuciyar shi ya ce, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Ya kalli mai napep ɗin ya ce, "Malam, da gaske kake faɗin min wannan maganar?" Mutumin ya ce, "Alkur'an ba ƙarya nake maka ba. To riban me zan ci in na yi maka ƙarya?" Faruk ya sauka sauri sauri ya ce, "Ina zuwa don Allah." Ƙarasawa ya danƙa wa kanikawan motar ya ce gobe zai zo ya tafi, ya ce gobe zai zo ya faɗi kuɗin aikin shi. Da sauri ya shiga napep ɗin suka wuce, ji yake kamar ya yi tsuntsu ya gan shi a gida. Suna isa ya kira Anti Laila ya ce tana ina, ta ce ya shigo ciki, suna ciki da Malam Salim. Da sauri ya ce, "Malam, kashe mashin ɗin ka zo mu je." Gaban mai keke napep ɗin ya faɗi ya ce, "Bawan Allah, babu abin da za a yi min dai ko?" Faruk ya dariya ya ce, "Ai malam, ka zama ɗan gida, don Allah shigo mu je." Ya kashe napep ɗin ya shiga addu'a har suka ƙarasa cikin falo. Ba su tarar da kowa a falon ba. Faruk ya ce mishi ya zauna yana zuwa.
Ɗakin Anti Laila ya shiga, bata ciki. Ya kira ta a waya, ta ce ya zagayo, suna garden. Bayan sun gama sauraron Mati direban tasi, cikin farin ciki Anti Laila ta ce kar ya rufe. Anti Laila ta ce ƙarya fure take bata ƴaƴa. Gaskiya duk wanda ya riƙe Allah daga manzansa, to wallahi ba zai taɓa taɓewa ba ko ya dawwama cikin baƙin ciki. Kun ga ikon Allah, cikin ƙanƙanin lokaci shaidu sun kewaye mu har sun yi mana yawa. Ismail ya dariya ya ce, irin wannan da baibayi da suka yi ma Zulfa, ai waɗannan shaidanu ba su yi yawa ba. Ai waɗannan shaidu ba su yi yawa ba anti, saboda in an ƙi wani dole a yarda da wani. Faruk ya ce haka ne, Allah ya ƙara taimakon mu. Abba, ya kamata ka je ka duba yarinyar nan ko don cikin da ke jikinta. Ka daina barin zuciyarka tana rinjaya a kanka, daga baya ka zo kuma kana da na sani. Ya dago kanshi ya kalli mami ya ce, wallahi mami, zuciyata ta kasa bari na in je gurinta. Kullum ganinta nake yi wacce ta raba ni da farin ciki na. Mami, shaidun nan sun isa mutum ya gaskata wannan al'amarin. Wallahi ko kaɗan bana son a dinga min maganarta. Faruk da ke zaune yana latsa waya ya mai da earpiece kunnen shi ya fara bin waƙar da ƙarfi. Ya miƙe yana jan kumatun Afra da ke homework. Momi ta harare shi ta ce, Umara, wai kai me ke damun ka ne duk ka canza? Yaro sai ka ce wanda yake kora wani abu. Sadiq ya yi tsaki ya ce, wallahi kuwa momi. Tun da suka haɗa kai da Anti Laila suna shirme wai suna bincike, shikenan suke ji kamar ana kaɗa musu ruwan hanji. Faruk ya dariya ce, a gurinka ne shirme. Mu dai muna gayyata ku kotu gobe saboda mu yi maka tambayoyinmu na shirme. Sadiq ya tsaki ya harare shi ya ce, to ba sai ka zo ka ɗauke ni ka kai ni ba. Faruk ya ce, oho dai, kuma wallahi idan muka yi nasara ba ƙara. Muryar Nuran ta katse shi. Ya ɗan duka ya ce, ina wuni yaya? Nuran ya ce, lafiya lau Faruk. Ya kalli mami ya ce, key ɗin ɗakin Daddy zaki bani. Akwai wasu takardu da zan ɗauka. Ta ce to, ta miƙe tana hararar Faruk. Binciken takardun yayi, momi na taya shi. Cikin durowar kayan shi momi ta buɗe ta ga diary da wata takarda a saman shi. Idonta ya ciko da ƙwalla, ta kalli tsohon diarin ta ɗauko shi haɗe da takardar. Zama ta yi tana duba rayuwar da suka yi tare ta ƙunci da daɗi har zuwa auren Hadiza. Momi duk inda ta buɗe sai ta zub da hawaye. Rubutun da ya yi na ƙarshe a diarin shi ya ɗaga mata hankali. Ta dinga bin shi tana maimaitawa. Ga abin da ke cikin diarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau Alhamis 20 ga watan Agus ta zame min ranar baƙin ciki a rayuwata. Ranar da manta ta a gurina abu ne mai matuƙar wahala sakamakon kama matata Hadiza da cin amanata. Zuciyata ba za ta iya ɗaukar wannan baƙin cikin ba don ban san shekarun da ta ɗauka tana cin amanata ba. Allah, na gode maka da baka sa muna da rabo tare da ita ba. Kuma a kullum ina roƙonka ka fitar da gurɓatattun iri a cikin zuri'ata. Momi jikinta na rawa ta ɗauki takardar ta fara karantawa. Ni Hisham na saki matata Hadiza saki uku a bisa cin amanata da ta yi. Can ƙasa signing ɗin shi ne da date ɗin da ya yi. Momi ta dukunkune takardar tana tunani cikin tashin hankali a zuciyarta. Ta ce on 29 ciwon shi ya tashi, washe gari ya tafi Ingila. Kenan wannan shine dalilin tashin ciwon shi? Nuran ya dafa ta ɗago a firgice ya ce, Momi, tunanin me kike yi? Tun ɗazu na ce miki na gansu. Ta ce hmm, sannan ta miƙa mishi takardar. Cikin tashin hankali Nuran ya gama karanta takardar. Ya kalli Mami ya ce, Mami, yanzu ya za a yi? Ta ce, kai dai bari, duk na rikice. Nuran, Allah ya kai mu gobe. 10 October, tun asuba Anti Amarya da Sana ke zaune suna sake-saken su, suka kira Bamba da Mamzi akan kar su yadda su tsorata. Su dake sosai, kar wata tambaya ta ba su tsoro, saboda har yanzu a ganin su Laila ba ta da wata ƙwaƙƙwarar shaida. Sai gurin 8 suka rabu cikin farin ciki. Sana ta wuce ɗakin ta tarar da Sadiq na bacci, ta shiga wanka ta shirya, tana zaman jiran shi ya tashi ya shirya su tafi kotu. Ƙarfe 10 kotu ta cika maƙil, kowa na zaune, wasu sun yi jigum, wasu kuma suna hira ko yaya wannan rikitacciyar shari'ar za ta kaya oho. Barista Salim, Laila da Tahir suna zaune guri ɗaya. Laila ta kalli agogo ƙarfe 10:05 ta ce, Salim, Ismail har yanzu bai ƙaraso ba, gashi yanzu alƙali zai shigo. Salim ya kalli ƙofar shigowa, kafin ya yi magana ya hango Ismo tafe riƙe da hula a hannun shi. Ƙarasowa ya miƙa ma Tahir hannu suka yi gaisa, ya zagayo gurin da su Salim suke, a hankali ya ce, an gama, tana can na ba da gadinta gurin 'yan sanda. Anti Laila ta yi dariya ta ce, shegiya lashe momi. Tana tunanin zuwa bank sai ta ganta a kotu.
Ismo ya yi dariya yana waige-waige, ya ɗaga ma Faruk hannu ya zauna. Shigowar alƙali ne ya sa aka samu nutsuwa a kotu. Da bismillah ya fara kamar yadda ya saba, sannan ya buƙaci a gabatar da jadawalin su ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan introduction na lawyers Salim da Tahir, sai mai gabatarwa ya miƙe ya gabatar da shari'ar da za ta ci gaba na Zulfa Adam. Alƙali ya ce, ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara wannan shari'ar da ta zama ƙarshe. A shigo da mai laifi. Aka shigo da Zulfa'u da kamanninta suka canza saboda damuwa da rashin cin abinci. Alƙali ya ce, barista Tahir, bismillah. Tahir Kura ya miƙe ya ce, ya mai shari'a, ni ba ni da wata shaida da ta rage min in gabatar, saboda tun zaman farko na gabatar da shaiduna masu ƙarfi wanda ya kamata a yi musu duba sosai, sannan a bi waɗannan bayan Allah haƙƙinsu. Sai dai idan ɗaya ɓangaren sun gabatar da nasu shaidun, ina iya yi musu tambaya. Na gode, ranka ya daɗe. Sai da aka ɗau mintuna 2 sannan alƙali ya ɗago kanshi ya ce, barista Salim, shin kun tanadi shaidun da za ku gabatar a kotu? Barista Salim ya miƙe bayan ya shafa addu'a da ya daɗe yana yi, sannan ya fara da bismillah ya ce, mai shari'a, kamar yadda kotu ta sani, ba da ni aka gabatar da shari'ar farko ba, amma insha Allahu daga yau za a ƙare ta da izinin ta'ala. Zan so a bani damar in gayyaci Sadiq mijin Zulfa'u, saboda akwai wasu tambayoyi da zan mishi. Alƙali ya ce, an baka dama. Sadiq ya miƙe ya isa gurin yana kallon Zulfa'u da kanta ke ƙasa. Bayan gabatar da suna da rantsuwa, Salim ya ce, Malam Sadiq, ka faɗi da bakinka cewa mahaifinka ya kira ka a ranar da zai dawo. Ko za mu iya sanin abin da ya faɗa maka? Sadiq ya ƙara haɗe rai don duk ganin shi shirme suke yi, ya ce, ya tambaye ni ina matata. Salim ya ce, muna ji, kai kuma wacce amsa ka bashi? Ya saci kallon Zulfa ya ce, lokacin muna tare da ita na ce ga ta nan, sai yake ce min ɗayar fa. Salim ya ce, dakata Sadiq. Ya juya yana kallon alƙali ya ce, ya mai shari'a, marigayi ya kira Sadiq ya tambaye shi ina matarka. Bai ce ina matanka ba, matarka kaɗai ya ce. Da Sadiq ya ce mishi ga ta nan, inda ita yake nufi ba zai tambayi ɗayar ba. Sai ya ce ina ɗayar, means akwai wani abu da yake son faɗi game da ita ɗayar matar tashi, tunda har ya tambayi inda take. Ya maido da kallon shi gurin Sadiq ya ce, a lokacin sai ka ce mishi me? Sadiq cikin ƙosawa ya ce, lokacin ba ta ƙasar nan, tana Indiya jinyar mahaifiyarta. Salim ya ce, yauwa, mun gode Malam Sadiq. Ya juya ya ce, ya mai shari'a, a riƙe wannan guri. Ɗayar matar tashi tana Indiya jinyar mahaifiyarta. Ya ce, na gama tambayoyina akan Sadiq. Ya mai shari'a, ban sani ba ko abokin aikina yana da ta cewa. Alƙali ya tambayi Tahir ya ce, a'a, babu. Sannan aka buƙaci ya je ya zauna. Salim ya ce, ya mai shari'a, wacce zan yi ma tambaya ta biyu mahaifiyar Sadiq ce. Ita ma a wannan daren da mijinta ya dawo cikin damuwa, ya faɗi mata damuwa ce akan matar Abba. Har a lokacin bai ce mata matan Abba ba. Kuma gida ɗaya yake da Zulfa'u. A ranar da ya dawo sun gaisa da shi sosai cikin farin cikin ganin surukar tashi. Inda ita yake nufi, ya mai shari'a, ai ba zai ki faɗi ba tun daga ta a gaban shi. Sannan yanzu zan kira wacce zan yi wa tambaya ta uku, ita ce amaryar marigayi. Anti amarya da bata daɗe da shigowa gurin ba, ta ƙaraso ta tsaya. Salim ya kalle ta ya ce, sannu anti. Ta ce, yawwa. Ya ce, anti, ko za ki iya faɗa mana ranar da marigayi zai dawo ke ma ya kira ki kan maganar matar shi? Ta girgiza kanta ta ce, bai kira ni ba. Ya ce, okay, maybe bai same ki ba ne ko kuma ke ma a ranar kina Indiya gurin jinya. Cikin rashin fahimta ta ce, jinyar wa? Sana cikinta ya saki sosai, ƙiris ya rage fitsari ya fito. Salim ya ce, jinyar yayarki mana, ko baki san ba ta da lafiya ba? Anti amarya ta ce, gaskiya ban sani ba. Salim ya ce, wow, abun mamaki. Har ‘yar uwarki ciki ɗaya ta yi ciwo baki sani ba? To duk ba wannan ba. Ranar da abun zai faru, ko za ki iya gaya mana inda matar Sadiq take? Ba fa Zulfa ba, ɗiyarki nake nufi. Anti amarya ta ce, ita ba ta ƙasar ma, ta tafi Dubai sarin kaya. Sana fitsarin da take riƙewa a mararta ya fito da ƙarfin shi. Gumi ko ta ina ke keto mata yake yi. Salim ya ce, ayye, ashe business woman ce. To ya mai shari'a, ka ji ɗayan matar tashi Dubai ta je sarin kaya. Sai a haɗa shi da amsar mijinta a ba su mazauni sosai a takarda, saboda za ta amsa su da kanta bayan na yi tambayar da zan yi ma wani yanzu. Ya juya ya ce, barista, ko kana da tambaya ko ja? Tahir ya girgiza kanshi cikin ruɗu. Salim ya ce, to anti, mun gode, za mu buƙaci ki anjima. Ya mai shari'a, ina so a bani damar in shigo da wata shaidar. Alƙali ya ce, an baka. Aka fita aka shigo da Muktar, wanda ganin shi kaɗai ya sa duk gaɓoɓin jikinsa na suka riƙe guri ɗaya. Bayan tambayar suna da rantsuwa, Salim ya ce, "Malam Muktar, ko ka san waccan?" Ya nuna Sana da ke zaune ta ƙura ma Muktar ido. Muktar ya ce, "Farin sani ma." Salim ya ce, "A ranar 3 ga watan Septemba, ko za ka iya faɗa mana kana ina?" Muktar ya ce, "Ina Ingila tare da waccan yarinyar." Sana ta sa ihu ta ce, "Wallahi sharri yake mu, na rantse da Allah so suke yi a kama ni, ni ban san shi ba." Alƙali ya buga tebur ya ce, "Baiwar Allah, nan kotu ce ba gurin rashin ɗa'a ba. Ya kamata ki san irin maganganun da zaki." Barista Salim ya kalli Muktar ya ce, "Ko za ka iya taƙaita mana labarin abin da ya kai ku Ingila?" Nan da nan ya warware mishi komai, har hoton da suka yi sai da ya taho mishi da shi. Sannan ya faɗa musu abin da ya haɗa su faɗa har Daddy ya shigo ya ji su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Sadiq da rabin mutanen gurin ke faɗi kenan. Da ƙyar aka samu nutsuwa sannan Salim ya ce, "Ya mai shari'a, waɗannan tambayoyi da nai su ne mafarin tafiya a cikin wannan shari'a. Yanzu muna cikin bincike ƙasa uku kenan. Ba mu san wacce ƙasa ba ce gaskiya. Ba mu san wacce ƙasa ba ce gaskiyar inda matar Sadiq ta ce ta je Indiya, Dubai ko kuma Ingila. Wannan amsar daga bakinta kaɗai za mu ji, sannan mu shiga cikin shari'a ka'in da na'in. Na gode ya mai shari'a." Hutun rabin awa aka bayar ni kuma na bayan dawowa daga hutun rabin awa can na hango Sadiq ya dafe kanshi cikin tsananin ruɗu da tashin hankali. To ba Sadiq ba ma, mijin Sana. Ɗaukacin mutanen gurin suna zaune sun zuba mata ido cike da mamaki. Sana kuwa duk jikinta a jiƙe yake. Tabbas da ta samu koda ƙaramar ƙofa ce a gurin, to da babu abin da zai hana ta gudu. Alƙali ya fara magana cikin nutsuwa ya ce, "Bayan hutun rabin awa yanzu za mu ci gaba da gabatar da shari'a. Barista Tahir, ko kana da ja akan tambayoyin Barista Salim?" Barista Tahir ya miƙe ya ce, "Ba ni da ja ya mai shari'a, amma waɗannan tambayoyi da Salim yake yi ko kaɗan ba su cikin shari'ar da muke yi. Tambayoyi ne yake yin su a bisa son zuciyar shi saboda rashin ƙwaƙƙwarar hujjar da zai fitar da wacce ake zargi. Ko ma wace ƙasa Sana ta je, tunda har an tabbatar da bata ƙasar, sannan bai kamata ma a sako ta cikin wannan zance ba. Ya mai shari'a, bisa la'akari da rashin shaidar da za ta gamsar da mu da kai nake roƙo wannan kotu da ta yi saurin yanke mai laifi hukuncin da ya dace. Tambayoyin da Salim ya yi kuma wannan shari'a ce da za su yi ta a gida ba a nan ba." Alƙali ya kalli Tahir ya ce, "Mun ji ƙorafinka, Barista Tahir. Barista Salim, bismillah." Barista Salim ya miƙe ya ce, "Ya mai shari'a, zan so a bani daman in yi wa Zulfa'u wasu 'yan tambayoyi." Alƙali ya ce, "An baka." Ya fito ya ƙaraso gurin Zulfa ya ce, "Malama Zulfa'u, ina so ki buɗe bakinki ki amsa min tambayoyin da zan miki. Amsar tambayoyin su ne za su ba mu sauƙin gabatar da shaida." Zulfa'u ta gyaɗa kanta. Salim ya ce, "Ko za ki iya faɗa mana yanayin siffar ruwan da kika yi amfani da shi gurin dama kunu?" Zulfa a hankali ta ce, "Tsaftatacce ne, don ko da na gama damawa sai da na sha." Ya ce, "Ko bayan kin ajiye a gurin ajiyar abinci babu kowa a cikin gidan?" Ta ce, "Eh, babu kowa a ciki, ni kaɗai ce." Ya ce, "Kuma har lokacin dawowar mutanen gidan baki ga kowa ya shigo gidan ba? Saboda masu gadi sun ce wasu mata sun zo gurinki." Zulfa ta ce, "Ina ɗaki bayan na fito daga wanka. Sai na ji ana buruntu a gurin dining. Sai na fito don na yi tunanin ko su momi ne sun dawo. Ko da na fito sai ban ga kowa ba. Na leƙa ta window sai na hango Biba ƙawar Sana, kuma ita ma ta ganni. Sai na koma na ɗauki wayata da ke kan dining na wuce ɗaki don a tunanina ko gurin anti amarya ta zo."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.